Kaso ɗaya ce gaskiyar.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
Kaso 99 cikin 100 duk damfara ce, kaso ɗaya ce ta gaskiya.
Wallahi damfara ce. Muguwar damfara.
Muna kallon inda abun yake, za ka ga mutane na numfashi sama-sama. Mu kuma namu na nan za ka ga an nuno su dusko suke, rawa suke suna gada. Kuma a ce mana marasa lafiya, gare marasa lafiya can.
Gaskiya ne.
Mu da aka bari a kulle a gidaje, mu ne marasa lafiya.
Gaskiya ne.
Wanda kar mu manta, abinda muke so mu tunatar da gwamnati fa, a ƙara kula da kyau. Wata ɗaya, irin kullen da aka yi na wata ɗaya da ya wuce ya sha bamban da kullen da za a yi na nan gaba. Saboda wata ɗaya da ya wuce, irin kullen da aka yi, wasu ƙila ci ɗaya ake yi. Idan ka buɗe baki, kai kyakkyawan buɗe baki, shikenan, da asuba sai dai ka sha ruwa ka wuce.
Gaskiya ne.
To amma yanzu za ka buƙaci karin safe, za ka buƙaci abincin rana, za ka buƙaci na dare. An kuma rufe ka a gida, an hana ka fita, me za a baka?
Babu.
Kuma kai idan mu tallafin da aka ce an bayar, Allah ka isar mana. Wallahi billahi ba a bamu ba, wallahi billahi ba a bayar ba, an dai azurta wasu.
Ƙwarai.
Wannan haka yake.
Ina kallon wata jiha ma, wai tallafin da gwamnatin tarayya ta basu ta hatsi da menene menene, wai ya sha kashin ruwa. Wai ruwa ya cinye shi. Eh, tabbas ruwa ya cinye shi.
Sun ya
Allah ka isar mana.
Amin.
Wani abu sai kasashenmu.
Wallahi. Sai Najeriya.
Wannan maganar ba za mu daina faɗa ba, kuma muna faɗa kan mu tsaye yadda kowa in ya tashi magana yake faɗansa gabansa gaɗi, ganin cewa yana da kariya ta wani abu. To mu ma mun san muna da kariya ta Allah subhanahu wataala.
Gaskiya ne.
Muna faɗa, muna faɗa, irin coronavirus da ke America da irin ta ce a Nigeria, da sakin da aka mana da yanzu ba kowa.
Kwarai. Wannan haka yake.
Ƙwarai kuwa.
Kuma irin arzikin da suke da shi, ku ba ku da shi. Irin tallafi da gudunmuwa da agajin da suka baiwa talakawansu, mu ba ku ba mu ba.
Ko niyya.
Na. Ko alama.
Kaji kuɗin da aka baiwa su Amerikawa, in ka converting to naira, ana magana naira 400,000 da wajen 30 aka baiwa duk ɗan ƙasa. Mu kuwa naira 30 ɗin ma bata zo ba.
Ko naira 5 ma.
Na ganta.
Kun yi ta bincike, wai menene musabbabin mace-macen da ke faruwa, kun kasa ganewa. Mu kuma mun faɗa muku, musabbabin mace-macen da kuka ga suna faruwa shine wannan kullan. Dan girman Allah, da aka buɗe mu na waɗannan adadin kwanakin, an samu rage-rage mace-mace ko ba samu ba?
Sai kuwa.
An samu rage ko ba samu ba?
Ƙwarai kuwa.
To wallahi billahi ana komawa, Allah ya sauwaka. Wannan rufin shi ke ƙara jazawa mutane hawan jini.
Wallahi ko malam.
Galibin waɗanda suka mutu over age ne. Sun riga sun kai shekarun da da suke fita su nemo, yau kuwa sun dawo suna zaune a gida a kujera. Abinda kawai ake masu, kowa in ya je kasuwa ya dawo, a zo a ce, "Baba, ga wannan abinda za a ci, komai gashi." Idan Juma'a ta yi, ɗaya daga cikin injikokin shi su zo su ɗauke shi a mashin ko a mota a kai shi masallacin Juma'a.
Kwarai.
Ila haka ne?
Haka ne.
To yau sai aka waye gari, ya waye gari sai ga 'ya'yan baki ɗaya burjik, gashi nan zagaye gaban zagaye da shi gaban shi.
Gaban shi.
Ga jikoki.
Ce wai ya aka yi ba a zuwa kasuwa ne? A tafi kasuwa mana. Ce ai an rufe kasuwa. Ce la ilaha illallah, kasuwar?
Inna lillahi. Shikenan.
Wai an rufe kasuwa?
Ba kasu.
Wai yanzu ba kasuwa? Eh, ba kasuwa, ai kutungu.
Duka.
Duka.
Santara ma an rufe. Eh, ce la ilaha illallah. Daga nan zuciyar shi ta buga.
Shikenan.
Ya samu damuwa.
Ba dole
Ba za a samu total damuwa ba sai ranar Juma'a yayi wankan shi tun da safe, ya sa malum ya ɗauko darduma, ce a kira ɗan liti ya zo ya kai ni masallaci. A ce ba ai ba Juma'a.
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Juma'ar ita ma babu. Eh, ba Juma'a. Tunda aka haife shi shekara 75 zuwa 80 bai taɓa rasa Juma'a ba.
Bai taɓa ba. Wallahi.
Ga wannan karin ba zai yi Juma'a ba. Shin hawan jini zai zo ko ba zai zo ba?
Dole. Dole.
Dole a mutu. Wannan shine abin da ke ja.